Vladimir Putin na tattaunawa da tawagar shugabannin Afirka waɗanda suka kai ziyara Rasha domin lalubo hanyar kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Yayin da yake jawabi, Mr. Putin ya shaidawa shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da takwarorinsa cewa kyautata alaƙa da ƙasashen Afirka shine abin da ya fi muhimmanci. Sannan ya kuma yaba wa matsayin da tawagar take a kai game da yaƙin.
The African continent represented here through the
Cyril Ramaphosa ya ce nahiyar Afirka da ke wakilci a nan cikin ƙasashe bakwai bata taɓa shiga irin wannan aiki ba. Da mun ɗauki wannan mataki ne da kyakkyawan fatan za mu iya bada gudunmawa, kuma mun gode da kuka ba mu lokaci domin sauraron mu. Amma babban abin da yake mahimmanci a gurinmu shine za mu saurare ka. Tawagar ta fara yada zango a Kyiv ranar Juma'a, inda Volodymyr Zelensky ya shaida musu cewa babu tattaunawar sulhu matuƙar Rasha ta ci gaba da iko da ƙasarsa. Da dama daga cikin ƙasashen Afirka na fuskantar ƙarancin hatsi da kuma rashin taki sakamakon farmakin na Rasha. Ministan lafiya a ƙasar Sudan ya ce sama da mutane 3,000 ne aka kashe tare da raunata 6,000 tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin sojin ƙasar da kuma dakarun RSF a watan Afrilu. Haitham Ibrahim ya ce rabin asibitoci sama da 100 na babban birnin ƙasar suna aiki tukuru a yanzu sakamakon durƙushewar dukkan asibitocin yammacin Darfur. A wannan Asabar ɗin mutane 17 da suka hada da yara ƙanana ne suka rasa rayukansu a kudancin Khartoum. Yanzu haka dai yaƙin ya sake sabunta rikicin da aka kwashe shekaru 20 ana gwabzawa a yammacin Darfur. Kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce jami'anta 12 na daga cikin waɗanda suka tsira daga hatsarin kwale-kwalen da ya kife da 'yanci rani a gabar tekun Girka a ranar Laraba. Wani mutum guda da ya tsira ya shaidawa manema labarai cewa akwai ɗaruruwan al'ummar Pakistan a cikin jirgin.
The people that have survived, there are only men from the age, let's say, of 8.
Wakilin BBC ya ce daga cikin mutanen da suka tsira maza ne kawai 'yan shekaru daga 18 zuwa sama. Sun samu kuma yanzu sun yi magana da danginsu. Jirgin ruwan wanda aka yi wa lodin da ya fi ƙarfinsa ya nutse a teku. An yi nasarar ceto sama da mutane 100 masu rai yayin da kusan 500 suka ɓace. An yi arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar adawa da ginin sabuwar hanyar titin jirgin ƙasa tsakanin garin Lyon da birnin Turin na Italiya. A wannan Asabar ɗin dubban masu kare muhalli da 'yan fafutuka suka yi dandazo don bayyana wa gwamnati adawarsu a Marian Valley da ke yankin Sovi, duk da cewar mahukunta sun sanar da hana gangami tun ba yanzu ba. Masu adawa da hanyar jirgin ƙasan sun ce wato in an yi jirgin ƙasan al'amari ne da zai taka rawa wajen lalata muhalli. To ƙarshen labarin duniyar kenan. To yanzu kuma ga amsoshin takardun da kuke aiko mana. Masu sauraro, Assalamu alaikum a cikin shirin amsoshin takardunku. Tambaya ta farko ta fito daga Muhammad Bako Kori wanda yake buƙatar sanin ma'anar kalmar an shiga uku. To domin jin amsar wannan tambaya mun tuntuɓi Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, malami a sashen koyar da harshen Hausa, Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
A kalmar an shiga uku ko mun shiga uku, kalma ce da Hausawa ke amfani da ita bisa ka'idodin adadi, ma'ana an shiga cikin wani halin da kaka za a yi. Don cikin kidaya adadin Bahaushe akwai cika akwai mara. Mara uku ci gidan uku ci. Dama Bahaushe kidayarsa ga al'adarsa Ɗan gogo.
Su miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati a farkon shekara mai zuwa. Daga cikin dokokin da aka yi wa kwaskwarima a sabon kundin tsarin mulkin, akwai ƙara yawan 'yan majalisar dokoki a faɗin ƙasar. Masu suka na cewa hakan zai baiwa shugaban ƙasa ƙarfi da yawa, sannan sojoji ba su da ikon sa ido da kuma yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima. 'Yan sanda a Angola sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa gungun mutanen da suka fito suna zanga-zanga kan wato ƙarin farashin man fetur a ƙasar. Dubbai sun fantsama kan tituna a birnin Luanda da sauran manyan birane. Angola da ke ta biyu a arzikin man fetur a Afirka ta zabtare kuɗin tallafin da take bayarwa a fetur a watan da ya gabata, lamarin da ya ninka farashin a gidajen mai. 'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun ce an gaggawa wajen cire tallafin, tare da kira ga 'yan sanda su daina amfani da ƙarfi kan masu bore. A makon da ya gabata mutum biyar aka kashe lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta kan direbobin tasi da babura da ke zanga-zanga. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu soma rahotannin daga Sudan, inda ɓangarorin da ke gaba da juna a yaƙin basasar Sudan suka amince da sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na tsawon kwanaki 3, wadda ta soma aiki da safiyar yau Lahadi. Wannan labarin ya fito ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da masu shiga tsakani suka fitar, wato Saudiyya da Amurka. Haka kuma matsayar da suka cimma na zuwa ne bayan wani hari da aka kai ta sama wanda ya yi kashe mutane da dama, ciki har da ƙananan yara. Daga Washington ga fassarar rahoton David Willis.
Yarjejeniyar da aka cimma tsakanin wakilan sojojin Sudan da rundunar sojin ko ta kwana ta RSF ya biyo bayan ɗaya daga cikin ƙazamin faɗa da aka gwabza tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan ɓarkewar rikicin watanni 2 da suka gabata. Jami'ai sun ce wani hari da aka kai ta sama kusa da wani sansanin sojoji a Khartoum, babban birnin ƙasar, ya sanadin mutuwar mutum aƙalla 17, ciki har da yara biyar. Haka kuma an samu wasu rahotannin hare-hare ta sama a kwanakin baya-bayan nan. Ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu tun bayan ɓarkewar rikicin, sannan an tilastawa miliyoyin mutane tserewa daga gidajensu, inda wasu daga ciki na samun mafaka a ƙasashe makwabta. Sai dai faɗan da ake gwabzawa a cikin ƙwaryar birnin da kewayensa ya haifar da durƙushewar ayyukan kiwon lafiya tare da katsewar wutar lantarki da ruwan sha. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 25 a cikin ƙasar na buƙatar kayan jin ƙai a halin yanzu, wato kusan rabin al'ummar ƙasar Sudan kenan. Yarjejeniyoyin tsagaita buɗe wutar da aka cimma a baya sun ba da damar kai wasu kayan agaji. Sai dai duk da cewa wasu lokutan sun sa faɗan ya lafa, amma sun kasa shawo kan rikicin gabaki ɗaya.
An gaida Raliya Zubairu da fassarar wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, hukumomin jami'ar tarayya ta Gusau a jihar Zamfara sun nemi a samar wa ɗalibai ɗakunan kwana domin magance yawan garkuwa da ɗaliban da ake yi domin kuɗin fansa. A ranar Asabar ɗaliban sun gudanar da zanga-zanga tare da tare babbar hanyar Funtuwa zuwa Gusau domin nuna fushinsu kan yawan garkuwa da 'yan uwansu ɗalibai da 'yan bindiga ke yi. Wannan ya biyo bayan satar wasu ɗaliban jami'ar ta Gusau guda biyar a ranar Juma'a. Sai dai shugaban jami'ar, Farfesa Ma'azu Abubakar Gusau, ya ce ana satar ɗaliban ne a gidajen da suka kama a wajen jami'ar, kasancewar babu ɗakunan kwana a jami'ar, kamar yadda ya shaidawa Awal Ahmad Janyau.
Babban abin da an matsala shi ne ɗalibi saboda son sauƙi. Tunda al'ummar mu al'umma ce wadda muna da talauci ƙwarai da gaske. Son sauƙi sai ɗalibi ya je can wani wuri nesa, ba a kusa ga abin nan ba, su je kila ba su wuce su uku ko mutum biyu. Amma dai mu abin da a babban abin damuwa ta har dai ni da mataimaka na shugaba na makaranta, me yasa ko da yaushe sai dai ɗalibin ko staff ɗina? Yana ɗaya daga cikin abin da muke ta tambaya.
To kamar me kake nufi da tambayar?
Kamar me yasa in na wasu bai faruwa sai dai ɗalibi na, ko da yaushe sai dai ka ji an ce an kama ɗalibata ko an kama ɗalibi na ko an kama staff ɗina.
Kenan har cikin makaranta ake shiga a ɗauki ɗaliban?
Ba a taɓa shiga cikin makaranta aka ɗauki kowa ba. Ba a taɓa shiga. Babban challenges ɗinmu a cikin makaranta shine ɗalibanmu more than 95% waje suke. Ba su da wurin kwana.
Kenan idan sun fita tsaron su ya fita haƙƙin jami'a.
To, ga lokacin ai ba hakkina ba ne.
Sun riga sun hito. Ka je can kilomita 20 da wani abu ka ɗauki gida haya. Mu a makaranta me a hakkinmu da kai?
Idan ɗalibi ya fita, sai dai a samarwa kansa tsaro a gidan da ya kama.
A'a, in ɗalibi ya hita, idan wuraren da muka yi identifying ne ko su gwargwado muna masu iyakan namu ƙoƙari, mun san da wani da wani suna cikin wanga gida. Kuma muna aza mutane su ba su san su ba. Muna aje mutane masu.